A annisa, ku yi haƙuri don Allah. Wato ainihin idan an to da amarya a zo a wuce.
Ga amaryan nan.
Ku dan gafara, ku gafara, ku gafara, ku gafara. Kai! Karamin dan shaye-shaye. Karamin dan iska. Kai ka isa ka zo ka tare ni? Kai ka isa ka hana ni in shiga gidan mijina? Har akwai wanda ya isa hana in shiga gidan mijina? Baka san wace ce ni ba wallahi, baka isa ba.
A ya ayyuhan nisa'u, ina kuka baro amaryar taku?
Ga ta nan.
Zan faffarɗa ka a nan gurin. Bani gurin wuce shiga ɗakin mijina dan rena hankali.
Kuma sai na ture ka.
A ina fata wannan ya zama wato ainihin izina a gare ka. Ka fahimce ni ai.
Da Allah ka ƙyale ni, ba ruwanka da ni. Ba ni da Allah.
Jibril, akwai matsala. Ka duba ka ga wato ainihin waɗannan gunduma gunduman mataye yanda suka tsaya a gabanka suna yi maka wato ainihin barazana. Ba fa zan iya koma cikin gidan nan ba.
Na za ka je, ya Sule?
Yanda ya saba fita da daddare, ni ma fita zan yi.
Ya Sule, ni da kuma wa za ka bari a gida?
Ni wato ainihin zan fita. Salamu alaikum.
Ya Sule!
Zan yi ba fa. Fita zan yi.
Ya Jibril. Mu je mu haura sama. Ka ji su ko? Ka gan su?
Ni hankali na ma ɗaya, kada na je asawanya ta gudan nan ta sa ma ta mutu.
Wallahi
Dan asawanya.
Sai yasa na ce ai mu je mu sako da ita.
Ai ni fita zan ba na ba.